Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da 'yan uwa a cikin wannan dogon bayani da za mu yi na abin da ake ce ma tsari na Grande Irrigation. Tsari na Grande Irrigation tsari ne wanda shugaban ƙasar Nijar ya kawo shi ba dan komai ba, dan 'yan Nijar mu ciyar da kanmu. Ma'ana, da abin da za mu ci ya zamanta daga gida ne za mu sarrafa shi mu ci shi. Ƙarƙashin haka, wato kamfanin na Onaha sun yi ƙoƙari sun kawo wasu manya-manyan injina a cikin jihar Agadez, ba dan komai ba saboda tsarin nan ya ci gaba da yanda shugaban ƙasa suka tsara shi, yanda za a giggirbe duka wasu abubuwan da aka shushshuka a zamanance, yanda za a amfanin abun ba tare da yanda ake yi a shekarun baya da suka wuce ba. Na abu mafi yawan abubuwan da ake shibkawa ana cewa komai a yi shi da hannu, to yanzu zamani ya zo, akala an juya ta, an koma aiki da zamani. Wannan manyan injina da aka kawo za su tallafa, za su taimaka wajen dukkanin abubuwan da aka shushshuka a iya giggirbe su domin samun sakamako mai ƙarfi. Tsarin Grande Irrigation babban mataki ne da zai iya canza fasalin tattalin arziki da samar da abinci, musamman a yankunan da suka dogara da aikin gona don samun nasara. Wannan tsari ne mai muhimmanci ga wasu muhimman abubuwan da ake buƙata mayar da hankali a kansu. Inganta hanyoyin ruwa. Inganta hanyoyin ruwa, babban ƙalubalen kowane tsari, babban ƙalubalen shi shine ban ruwa, shine yadda za a raba ruwa yadda ya kamata. Da kuma abin da ake ce ma gina madatsar ruwa, dam kenan, don adana ruwan sama ko na kogi don amfani da su a lokacin rani. Tashoshin kamar energy, yin amfani da makamashin rana, solar energy, don rage tsadar man fetur wajen jayo da ruwa. Fasaha na zamani, ana buƙatar fasaha na zamani, technology kenan. Maimakon a yi amfani da tsohuwar hanya malala ruwa, tsarin zamani yana adana ruwa da kansa. Wannan tsari yana ba da ruwa kai tsaye ga jijiyoyin shukoki wanda aka yi, wanda yake rage ɓarna ruwa da kusan kashi 70 cikin 100, musamman amfani ga manyan gonaki don tabbatar da kowace kusurwa ta samu ruwan yadda ya dace. Zaɓin shukoki: don nasarar Grande Irrigation, ya kamata a zaɓi amfanin gona da suka dace da yanayin ƙasa kuma suke da daraja a kasuwa, kamar su shinkafa, alkama da kayan lambu, tumatiri, albasa, waɗanda ake buƙata a kowace rana. Domin ka kalli ƙasar Nijar, wannan abubuwa ana buƙatar su ne a kowace rana, to kuma sun dace da al'amarin da ya shafi wannan ƙasa tamu ta Nijar. To yana da kyau a zaɓi irin wannan abun. Sai kuma horar da manoma. Ba wai gina tsari ba ne kawai manoma su buƙata sani, a'a. Yanda ake gina tsarin kawai manoma ya kamata su buƙata, a'a. Shi al'amarin da ya shafi shi wannan abin da ake cewa Grande Irrigation, tsari ne wanda ake son a tsarar da su kamar su manoma. Ba wani abu ba ne da za a cewa sai an je an kawo su an yi taro irin yadda ake yaudara mu a baya. Sai ka ji an ce ana son a koya muku yadda ake tahiya da yadda ake harkar noma, a kwashi shekaru ana ɓata lokaci ana koya muku. A'a, yadda ake sarrafa injin ban ruwa kawai ya kamata a nuna ma manoma, lokacin da ya kamata a ba da ruwa da kuma adadin da ake buƙata, yadda za a kare ƙasa daga gishiri wanda ban ruwan ke haifarwa idan ba a yi shi ba da kyau. Abin da ya kamata, tsari da ya kamata a yi musu. Kasuwa amfanin gonaki, tsari babban ruwa babban abu ne wanda yake haifarwa idan ba a koyar da manoma wannan ɓangare ba. Da yawan amfanin gona, dole ne a samar da wannan hanyoyi kamar rumbuna na zamani da gidajen sayan da shi amfanin nan, kayan zuwa birane Kafin su lalace. Kamar ma'ana yanzu an tanadi gonaki, gwamnati ta tanadi gonaki kamar wannan grande irrigation kin, yana da kyau kamun a ce shi wannan gonakin an tattanade su, yana da kyau a yi tanadin motoci wanda a ce yanzu a misali a ce a Agadez, Niger, ko Agadez ne ake wanga noma. To yana da kyau a ce akalla ba a samu da yawa ba, muna da region takwas, to kowane region a ce akwai motoci, manyan motoci, kowane region guda biyu biyu za su riƙa aller-retour. In wagga ta tahi, kamun ta dawo wagga ita ma ta cika ta tahi. Wai Allah ne ba a samu da yawa ba, na ce muku kowane region a samu motoci. To cikin wannan tsari, duk wannan hanyoyi, kamun a fara tabbatar da wannan abu, yana da kyau a ce an buƙaci wannan abubuwan tun kamun a tabbatar. Mutane sun ɗauka shi wannan manoma wani lokaci ne za a ɗauka ana horar da su game da abin da ya shafi irin wannan tsari na abin da ya shafi noman zamani. Ba tsari ba ne. Yanzu wannan abu ba wani abu ba ne da yake buƙatar sai an zo an ɓata lokaci ana ta karantar da kai, ba a harka karatu ba ne. Yanzu kana gida, akwai application mai muhimmanci wanda kana cikin gidanka zaka ba gonakinka ruwa, kana can gidanka zaka kashe. Kawai application ne za a can, na'ura ne take ba da ruwan. Kamar yadda muka ce muku, abubuwa na zamani ne. Kawai za a gama shi, installer shi za a yi da wayar kana hannunka kawai daga gida, ga adadin lokacin da zaka ba da ruwa, ga adadin lokacin da zaka kashe, da ka kashe shi da kanshi zai mutu. Da haka abubuwa ne da suke buƙatar kawai nuna maka yadda tsarin yake. Da haka gaskiya ana samun ci gaba game da wannan ƙoƙarin da muga ONAHA sun yi na kawo manya-manyan injinoni a cikin ƙasar Nijar, a cikin jihar Agadez, domin girbe abubuwan da aka shuka. Wannan babban tsari ne. Mafi matsalar da ake samu shine sai kaga an zo an yi ƙoƙari an yi aikin tukuru, to amma abubuwan da za a zawa a sarrafa su babu, sai dai a ce a yi da hannu, ma'ana abubuwa na zamani. Shi kuma abu na zamani, idan kuka ce kun yi shukoki na zamani, to duk abubuwan da za ku iya cewa ku girbe amfanin gona, to dole sai kun tabbatar da na zamani, sai kun mallaki motoci. Yanzu irin kamar su tumatir, su albasa, kuka shishshibka irin wannan abubuwa, dole kuna buƙatar motoci wanda da an giggirbe abubuwan kai tsaye a sa su cikin motoci su kai su wajajen da ake buƙata kamar su lalace. Wannan shine babban tsari da ya dace a ce mu ci gaba da zuwa akai, kamar yadda shugaban kasa suka tsara wannan tsari. Allah Ubangiji ya taimake mu. Kun ga a cikin wannan yan shekarun, gaskiya masha Allah, kuma cikin tsarin hanar da abinci ya fita daga cikin ƙasar Nijar, duk tsari ne na grande irrigation, na hana dabbobi da sauransu. Wani ba zai ji daɗin hakan ba, amma hanya ce ta ci gaban ƙasa, ta kawo ci gaban ƙasa, wanda kake rayuwa a cikin ƙasa kaga ko baka da wasu kuɗi masu yawa kana rayuwa yanda ya dace. Kamar yadda ka kalli ƙasar Nijar, Nijar babu talaka ba mai kuɗi, duka rayuwar kusan daidai da daidai ake yinta. Abinda na ci shi zaka ci, abinda ya ci shi zai ci. To wannan ita ce rayuwa, ita ce rayuwar da ake buƙata, ita ce rayuwar da ake son a ci gaba da yin ta domin samun sassabci ta kowane ɓangare. Don haka Allah dai ya taimake mu. Wannan abubuwa da wannan ONAHA suka yi, gaskiya sun yi babban aiki da na kawo wannan manya-manyan injina a cikin jihar Agadez, cikin Shiro. Wannan abu ne Ingal nake so in ce, wannan abu ne mai muhimmanci sosai. Allah Ubangiji dai ya taimake mu, Allah ya ƙara ma ƙasar mu zaman lafiya, Allah ya ƙara mana buɗi na alkhairi, Allah ka taimake mu akan dukkanin abubuwa na alkhairi insha Allah.